Nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da zamu kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa 'yan kwadago sun fara yajin aiki a Najeriya. Buhari ya tsiyata Najeriya kafin miƙa Bola Tinubu mulki a cewar Nuhu Ribadu. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, lauyoyin Falasɗinawa sun shigar da Isra'ila ƙara a kotun ICC. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, an naɗa Fabregas kocin Como ta Italiya na riƙon ƙwarya. Tsakanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, suna na Umu Kulsum Abubakar Ibrahim. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta NLC da TUC ta ayyana tsunduma gagarumin yajin aiki daga yau Talata har sai baba ta gani. Matakin yajin dai don nuna fushi ne da lakaɗawa shugaban ƙungiyar ƙwadagon Comrade Joe Ajaero duka a jihar Imo a gangamin nemawa ma'aikata haƙƙinsu. Bayan taron haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon a Abuja, jagorori sun umarci ma'aikata a duk faɗin Najeriya su auka yajin aiki don neman lallai a takawa gwamnan Imo Hope Uzodinma barki kan zargin tura 'yan sanda da 'yan sara suka wajen cin zarafin Ajure da wasu muƙarrabansa. Babban sakataren ƙungiyar ƙwadagon ta TUC, Comrade Nuhu Toro, ya ce sam ba za su ci gaba da lamantar diran mikiya akan 'yan ƙwadago daga 'yan siyasa irin su Hope Uzodinma ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta ƙaddamar da bincike kan zargin da ake yi cewa har da jami'anta a zargin cin zarafin Ajuro. Duk da Hope Uzodinma ya nemi afuwar fashin albasa da jami'ai suka yi wa Ajuro da nuna bai san ya shigo jihar Imo ba, 'yan kwadago sun ayyana gwamnan da cewa ba za a amince da irin siyasarsa ta 'yan banga ba. Ƙungiyar ASUU ta malaman jami'a ta umarci 'ya'yanta da su shiga yajin aiki da ƙungiyoyin NLC da TUC suka kira a yau. Shugaban ASUU na ƙasa Emmanuel Osodeke ya aika da wasiƙa zuwa ga dukka rassan ƙungiyar inda ya umarce su da shiga yajin aiki. Shugaban ƙungiyar malaman jami'ar ƙasa ya ce ya kamata su bi sawun ƙungiyar 'yan kwadago domin suna cikin 'ya'yanta. Rahoton ya ce wasiƙar Osodeke ta nuna shiga yajin aikin da aka fara zai taimaka wajen kare ma'aikata da shugabannin ƙungiyoyi. A dalilin lakaɗawa Joe Ajaero duka da aka yi, NLC da TUC ta nemi 'yan wato 'ya'yanta su daina aiki. Shugabannin ƙungiyoyin kwadagon da 'yan kasuwansu sun aika takarda zuwa ga sauran ma'aikata cewa su dakatar da ayyuka daga yau Talata. Gwamnatin tarayya ta bayyana takaicinta kan matakin da ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta yanke na kiran ma'aikata da su tsunduma yajin aiki daga yau Talata, duk da umarnin hana ƙungiyar tsunduma yajin aiki a makon jiya da mai shari'a Benedict Backwash Kenyip na kotun masana'antu ta ƙasa ya bayar. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yada labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar yayin da yake mayar da martani kan fara yajin aiki da ƙungiyar ta soma. A cewar Onanuga, har yanzu sun rasa dalilin da ya sa NLC da TUC suka yanke shawarar hukunta daukacin ƙasar nan mai mutane sama da miliyan 200 kan wani lamari na gashin kai da ya shafi shugaban NLC Mr. Joe Ajaero, wanda kuskuren hukuncin da ya yanke ne ya janyo masa hakan a Owerri a yayin da yake shirin tunzura ma'aikata a jihar Imo tsunduma yajin aikin da bai kamata ba.
Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro NSA a taƙaice, Nuhu Ribadu, ya bayyana cewa sun karɓi mulkin Najeriya a tsiyace ne daga hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ribadu ya bayyana hakan ne a wajen wani taron sojoji na shekara-shekara da aka shirya, in jaridar Distas ta rawaito cewa shine ya wato ta rawaito shi yana cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar mulki ne bayan an tsiyata ƙasa, babu komai a cikin baitul mali. Ribadu ya faɗa a wajen taron cewa gwamnatin tarayya tana biyan bashin abin da aka ɗauko ko aka ɗauke a lokacin gwamnatin da ta shuɗe. A cewar NSA ɗin, gwamnatin Bola Tinubu tana fama da ƙalubale sosai na rashin kuɗi. Gwamnatin tarayya ta ce tana bincike kan soke bizar fasinjojin ƙasar 264 da hukumomin Saudiya suka yi bayan sun isa Jidda daga jihohin Lagos da Kano a ranar Lahadi. An hana 'yan Najeriya da suka tafi a jirgin Air Peace shiga ƙasar Saudiya. A yanzu dai ma'aikatar harkokin wajen ƙasar na gudanar da bincike kan lamarin domin ganin ko an saɓawa ƙa'idojin ofishin jakadanci ko na sufurin jiragen sama, in ji Alkasim Abdulkadir, mai taimakawa ministan harkokin wajen ƙasar Yusuf Tuggar kan harkokin yada labarai a wata sanarwa a ranar Litinin. Wannan lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin Najeriya suka kulla wasu yarjejeniyoyin kasuwanci da Saudiya bayan zartar wato ziyartar taron kasuwanci na Saudiya na ƙasashen Afirka da aka yi a birnin Riyadh. Amma abin da ya baiwa ma'aikatan kamfanin jirgin Air Peace mamaki shine yadda hukumomin Saudiya suka ba da shawarar cewa a soke dukkan bizar fasinjojin. Rahotanni sun ce daga baya da ofishin jakadancin Najeriya a Saudiya ya shiga cikin maganar, sai hukumomin Saudiya suka rage yawan mutanen da suka hana shiga zuwa 177 daga 264. Kimanin makonni 2 baya da wani hatsarin kwale-kwale ya laƙume rayuka da dama a jihar Taraba, yanzu ma mutane 8 sun mutu tare da jikkata wasu da dama a wani sabon hatsarin jirgin ruwa a ƙaramar hukumar Ibbi. Lamarin ya faru ne da yammacin ranar Ladi a ƙauyen Anyeshi da ke kusa da jihar Benue. Shugaban ma'aikatar ƙaramar hukumar Holga a taƙaice a gundumar Ibbi, Isa Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce sama da mutane 8 ne suka rasa rayukansu. Mr. Muhammad, wanda ya ce hatsarin bai faru a Taraba ba, a makwabciyar jihar Benue ya faru, ya ce dukkan fasinjojin da ke cikin jirgin 'yan Ibbi ne. Hukumar ta Holga, wanda bata iya tantance adadin fasinjojin da ke cikin jirgin ba a lokacin da hatsarin ya afku, ta gargaɗi al'ummar gundumar da su daina yin tafiye-tafiyen dare a tekunan garin. An tattaro cewa kwale-kwalen ya wato ya nufi kasuwar Anyeshi da ke jihar Benue daga Ibbi a jihar Taraba, inda hatsarin ya afku da misalin ƙarfe 4:30 na rana. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, lauyoyin waɗanda hare-haren Isra'ila suka faɗa mu a Gaza sun shigar da ƙara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ke birnin Hagu na Netherlands. Wakilin jama'ar Gaza a kotun ICC, wato Gilles Devers, da wasu mutum huɗu da suka masa rakiya domin kai korafin sun bayyana cewa Isra'ila ta aikata laifin yaƙi akan Gaza waɗanda suka hada da kisan ƙare dangi. Isra'ila ta kashe sama da mutum 11,180 a Gaza, waɗanda akasarinsu yara ne, tun daga 7 ga watan Oktoba. Har ila yau, a wani labarin ɓangaren kumna wato ƙetaren na daban, shugaban ƙasar Indonesia Joko Widodo ya buƙaci Biden ya taimaka wajen dakatar da kisan gillan da Isra'ila ke yi a Gaza. Wasu 'yan ƙasar Indonesia sun fara ƙauracewa kasuwancin Amurka, ciki har da McDonald, bayan da kamfanin samar da abinci na Isra'ila ya sanar da cewa ya ba da gudunmawar abinci ga sojojin Isra'ila. Ƙauracewan na zuwa ne daidai lokacin da shugaban ƙasar Indonesia Joko Widodo ke Amurka, inda zai halarci taron ƙungiyar APEC a San Francisco. A ranar Litinin Widodo ya ce tsagaita buɗe wuta ya zama tilas don kare wato don kare bil'adama, kuma ya kamata Amurka ta ƙara yin ƙoƙarin dakatar da ayyukan cin zarafi a Gaza. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, an naɗa tsohon ɗan wasan Arsenal da Chelsea da Barcelona Fabregas kocin Como ta Italiya a matakin riƙon ƙwarya. Fabregas mai shekara 38, wanda zai fara aikin horar da tamola a wato karansa na farko, zai maye gurbin Moreno Longo. Ya buga wa ƙungiyar wasa 17 a bara wanda take Serie B. Daga nan ya yi ritaya daga taka leda ya zama kocin ƙaramar ƙungiyar. Wasan farko da Fabregas zai ja ragamar shi ne wanda za su karɓi bakuncin Farala wato Feral Pisalo ranar 25 ga watan Nuwamba bayan an kammala wasa na ƙasa da ƙasa. Como tana ta shida a kan teburi da maki 21 bayan buga wato karawa 12 a kakar nan. To wannan rahotanni na wasanni kuma shine kawo mu ƙarshen rahoton a daidai wannan lokacin, amma kafin in sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkaninsu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace, sannan da waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan labaran, ne Mukulsun Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙarshen yini lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.